A yau ba shakka malam ya yi wa ɗan uwa mata a gargaɗi yadda ya kamata, sai dai muna fata Allah ya sa a karɓa da kunnen zuci kuma a riƙe, a gidan kunnen zuci kuma a riƙe a yi amfani da shi. A gaskiya wannan abu yana yawan faruwa, yawancin mata suna ganin shiga da laba a hangen da laba shiga birni ba, shirin ba shi ba da wanda yake faɗa ɗin. Wallahi matan mu ɗan ƙananan alhaki yawanci wallahi sun fi samun kwanciyar hankali da kuma malam ya sha faɗa duk lokacin da mu je karatu wajen in dai makarantar mata ce, to wallahi sai Malam Muhammadu Abbas ya ga yawa mata wannan kan. Wallahi ya ce kawai ku kama addinin ku. Kai kika samu ma mijin ki ya ce na yarda ki je makaranta, ya ce wallahi ya ɗauke miki komai da komai. Wannan ma kawai mai aika na yarda ki je makaranta, kuma nawa ake rijista, ga kuɗin rijista, ya ce wallahi ya ɗauke miki komai da komai. Yace wata ba ta isa ta tambaya ba ma. Ba ta isa ta tambaya ina ta ga miki yanzu kamar wanda malami ke faɗa ina ta ga an ce kin shigo bai na ina taɓa sai sai ya tuba ne ya tuba ina kika ga fuskar zaman za ki tambaya me ma ya san cewa wani karatu da ake yi wani abu shi bai ɗauka malami ya kawo miki ba, shi koya miki kan wannan kan a fitar da ita bare kuma a bar ki tafi. To wannan ai kawai fi dunya khizi wa fil akhirati azabun. Allah shi. To a tambaya ta farko aka raba kalla wata mata ce ina jin yar makaranta ce tace wai shin Allah ya ta mana idan a yi wa mutum tambaya cewa wai menene sallah, idan aka yi wa mutum tambaya haka sai shi kuma ya ba da amsa cewa sallah ita ce wata addu'a da ake farawa da kabara harama kuma a ƙare ta da sallama. Wai mutum ya ba da amsa haka, amsan ta yi ko akwai gyara?
Wata addu'a sai dai a ce wata ibada ko a madadin a ce wata addu'a sai dai a ce wata ibada ce da ake fara ta da kabbaran harama a kare ta da sallama. Wannan ta yi sai dai ta zama takaitacciya ƙwarai. Da sai a ce wata ibada ce da ta ƙunshi tsayuwa da karatun Qur'ani da ruku'i da sujada, ana fara ta da kabbaran harama a kare ta da sallama. Kin ga kin faɗi duk bangarori na sallah a ciki. An fahimta ko? Wata ibada ce da ta ƙunshi tsayuwa da ruku'i da sujada da karatun Qur'ani da zama, akan buɗe ta da karatun, akan buɗe ta da kabbara a kare ta da sallama. To wannan yayi.